Yawmu shakki shine ranar yaushe?
31 ga wata.
A 30 ga watan Sha'aban.
Sha'aban ko 1 ga wata.
Ko 1 ga
A'a, ba ko 1 ga wata ba. Ranar 30 ga watan Sha'aban.
Ita ce yawmu shakki.
Yawmu shakki. To saboda me yasa ya zama 30? Ba a ga wata ba ran daren ran 29.
Ranar
Shi yasa aka ce to mu cike 30. Amma a kokwanto. Ko ya zama 1 ga wata ko kuma Eh, ka gane?
30.
Na'am.
To, ai yanzu akan wannan ne matsalar. To shikenan. Kane ka an yakuna lazira alhilala. Kamar mutumin da ya ga watan azumi, lam yahdur inda alqadi, amma bai je wajen alkali ya faɗa ba. Illa fi afna'in nahari, sai da tsakiyar rana. Ya gani amma bai je ya gaya alkali ko Eh.
Har washe gari da rana.
Au an yara wul hilala minan nahari qabla zawali, ko kuma jama'a sai suka ga watan na jiyan, suka gan shi kafin zawali, da rana suka ga watan. Hakikani ta tabbata cewa yaushe aka ga wata? Yau da rana na jiya. Kun gane? Ko kuma wani ya gani jiya ya tabbatar amma bai gaya wa jama'a ba.
Na'am.
Wani hau zalika, ko misalin haka, ko kuma ana cikin azumin kamar yadda ka yi fatawa da ka kawo, sai da bai ci komai ba aka ce masa an ga wata ko? To duk ya shiga. Fala ya khalu min adil arba'ati. To wannan matsalar gaba ɗayanta ba ta fita, ta rabu gida huɗu. Akwai maganganun malamai guda huɗu a kanta in za ka ba da fatawa. Na farko, an ya kuna kar sama yawma shakki biniyyati annahu min ramadana kama huwa madhabul hanabilati, fa hadha yujzi'uhu siyamuhu bila khilafin. To shikenan. Masu magana ta farko, idan ya zama daman yawmu shakki ne, kai me yawmu shakki?
30 zuwa 1 ga wata.
A ba
Ranar 30 ga wata.
Ranar 30.
Bashi bayani.
Ranar 30 ga wata.
Eh.
Zuwa ana gobe 1 ga wata.
A shi ma dai baka yi. Watan azumi, ka yi ƙoƙari, amma watan azumi, watan musulunci 29 ne ko 30? Ya fi zuwa 29.
Na'am.
To idan ya zama ba a ga wata ba 29, to za a iya ƙirga nawa?
30.
30. To wannan na 30 ɗin shine yawmu shakki. Akwai masu cewa kai, watan nan fa 29 ne, an gan shi kawai mu ne ba mu gani ba, gobe 1 ga wata. Wasu kuma su ce a'a, gaskiya ba a gan shi ba, ta sai mun yi 30. To wannan kokwantan shine ake cewa yawmu shakki a fiƙihu. To akwai mutumin da shi kuma a yawmu shakkin azumi yake. In dai 29 ba a gani ba, gobe 30 ko? To ba zai yi ci abinci ba saboda me? Saboda yana tsoron kai ya ci a Ramadan. Saboda kokonto. Wani yana yin raba kafa sai ya ce bari in yi niyya biyu. Azumin Ramadana ko kuma nafila.
Ina ake cewa ta ɗauwa'i kenan.
Eh, na yi taɗawai. To idan ya zama mutum a yawmu shakkin nan, ranar yawmu shakki kamar kin magana 30 ɗin, ƙar sama yawma shakki bi niyyati annahu min ramadana, yayi azumi da niyyar shi ramadana yake yi.
Ranar 30 ɗin.
Kun gane?
A yawmu shakki.
Yawmu shakkin. To wannan fa hada yujzu siyamu bila kilam, shikenan azumin sa yayi. Daman shi ranar shi 29 da aka yi, 30 ga watan, shi ya niyya azumin ramadana. Kawai shi gaskiya shi a ransa Ramadan yake.
Ramadan.
Sai ta bayyana kuma da rana cewa an ga watan. Kun gane? Kafin zawali sai aka gani ko wani ya ba da labari ko kuma wani abu. Kun fahimta?
Na'am.
Shi daman to me hukuncin sa?
Ka ce azumin sa yayi.
Azumin sa yayi, ba zai rama ba. Babu saɓani. Wannan su ne mazhabar a Hanabila. Ahmad bin Ahmad, Imamu Ali, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'ati. Kun gane magana ta da yake nan?
Imam Hanbali.
Eh, mazhabin su.
Na'am.
Daman shi a yau mashakkin shi bai raba kafa ba.
Yayi niyyar Ramadan.
Yayi niyya Kawai zai yi azumi.
Kawai azumi.
In shi ne babu laifi, in ma ba shi ba ne ba zai Azumin Ramadan kawai yake.
Shi dai azumin Ramadana kawai. Eh. Masu ra'ayi na biyu, an ya kuna kar sama hadal yauma tadawwa'an bi niyyatin mu'allaqatin.
Ya zama kuma a yau shakkin shi ya yi niyyar yin taɗawu'i da kuma niyyar raba ƙafaye.
Da niyya biyu yayi a abu ɗaya.
Eh, taɗawu'i in ba azumin Ramadana ba ne, idan kuma azumin Ramadana ne, Ramadana in ya zama da wannan niyyar yayi, to shi kuma fadhhab al-jumhur ila annahu la yujzi'uhu li'annahu yajibu ta'yinu niyyati wa i'tiqadu annahu yasumu Ramadana.
To ta ɗauyi. To Ramadana. Bai isar masa ba.
Su kuma jumhurin malamai sun ce wannan azumin nashi bai ba, sai ya rama guda ɗaya.
To.
Bai isar mai ba saboda ya raba niyya.
Dalili, saboda ai bai yi ta'ayinin niyya ba, ya kamata yawwa ya raba kafa.
Kokwanto yake yi.
Ya raba ƙafa.
Eh, niyya biyu.
Shi kuma wancan na farkon ya raba kafa?
Kawai shi Ramadan.
Shi kawai Ramadan.
Kawai shi Ramadan yake.
Shi kawai a Ramadanansa ya ɗauka.
Eh.
Shi ya tafi a mazhabin kawai 29 wata ya ƙare.
An ga wata, eh.
Ko ya gani ko bai gani ba an gani. Sara
Ramadan.
Kawai zai fara azumi.
gobe shi 1 ga wata. To sai ta bayyana 1 ga watan. Zai rama?
Shikenan. A'a.
Ba zai rama ba.
To wannan kuma shi
Yayi
Da ya raba ƙafa,
ma tare suka yi azumin.
contemplating.
eh.
Amma sai ya ce, me ya ce?
In Ramadana
In
In Ramadan ne yana
ne to
Ramadana ne?
Ramadan, in ba Ramadan ba ne ba ya taɗawwa'i.
Ramadana ne. In ba Ramadana ba ta ɗauwayi. To kaga
To idan ya tabbata Ramadan ne, idan ya tabbata Ramadan ne sai ya rama ɗaya
To shi ma jumhurin malamai suka ce, eh, sai ya
sai ya rama ɗaya.
guda.
rama ɗaya. Saboda bai
Bai da tsayayye alƙibla.
Bai niyya yin Ramadan ba.
yawwa. To wannan al-Khurshi in an duba Khurshi.
Ai amsa ma ta wuto.
A ta ma gama mutuwa.
Khurshi ya juz'i na 2 shafi na 237, wal majmu'u juz'i na 6 shafi na 270, ar-rawdatu juz'i na 2 shafi na 300 da
Yanzu a ce na nemo wannan bayanin a nan.
wal Mughni.
A ina za ka nemo?
Sai ka kai asuba.
Wani asuba?
Eh, to za dai a daɗe sai an kai.
Ya kara ma wallahi kai baka nemo ba, ina za
Wallahi kai baka nemo ba.
To shikenan Abu Hanifa yake cewa shi kuma Abu Hanifa wannan jumhurin malamai ne suka ce azumin sa bai ba.
Na'am.
Kun gane? To amma an samu Abu Hanifa an Abu Hanifa tun Abu Hanifa tun Nu'man ya ce yujzi'uhu,
Wa alaikum assalam.
Lafiya.
Lafiya.
Na'am.
ai wannan azumin da ya wadatar masa. Sai ya ce bina'an ala aslihi fi adam ishtiradin niyyati. Saboda ai shi ya ce waɗannan fa kamar kotu ce da lauyoyi.
Ya gina niyyarsa. Eh. Wannan ya ce kaza,
Wancan ya kawo
Eh,
wannan ya ce kaza.
hujjoji, wannan ya kawo hujjoji,
da fahimta zai ce
Dole a ruɗe mutum ba in bai da ilimi.
alƙali kan saurara. Ka tuno yanzu.
cewa ya yi ai ko Abu Hanifa ya ce lallai a wannan na biyun wanda ya raba ƙafa azuminsa ya yi. Dalili wa alaikum salam, in an yi gini akan asalinsa ai shi bai sharɗanta da niyyar cewa iya ta ɗau'iye ba.
Ya sharɗanta
Shi dai ya ce azumi
Ya
niyya biyu.
yake
shar'anta biyu saboda shi yana gudun matsala.
In Ramadan ne to Ramadan.
Ramadan, amma bai
Ramadan ne, in ba
Idan
ce da ya ce iya
Ramadan ba ne
iya ta ɗau'i,
ta ɗau'i ne
yayi.
eh to da.
to ya ta ɗau'i, amma shi ya ce shi dai zai azumi kawai.
Idan Ramadan ne Ramadan yake, idan kuma ba a ga watan Ramadan bai kama ba yana taɗawwa'i.
Eh, wal ijza'u riwayatun an Ahmad wa huwa ikhtiyaru a Shaykhul Islami. Sai ya ce wal ijza'u abin da yake yafi wadatarwa shine riwayatun an Ahmad, riwayan nan ta Imam Ahmad bin Hanbali. Wa huwa ikhtiyaru Shaykhul Islami, ita kuma Shaykhul Islami ya zaba.
Ya zaɓa.
Qultu wal awwalu adharu min jihati dalil. To magana ta gaskiya, to an ce kai ka zaba a nan ka ɗauka, ina za ka ɗauka?
Wannan zan ɗauka.
A ta farkon tafi ta ƙarfin dalili.
Ta fi ƙarfi.
Ta fi dalilin
Eh,
Ta fi
Yawwa.
hujja mai ƙarfi ba.
Ai raba hujjar.
dalili amma kuma eh
Ai raba abu gida biyu misali in kaza ne kaza ne in kaza kaza ne. Ai a tsarin musulunci fuska ɗaya ne kawai.
Eh.
Ka tafi a ra'ayi guda.
fuska ɗaya ne dama.
Kun ji ra'ayi na biyu? Na uku, yusbiha ay yusbiha nawiyan iftara, wato ya wayi gari yana mai niyyar cin abinci ko yana cin abincin ko ya yi niyyar ya ci abinci.
Nawiyal iftara. Yana cin abinci kenan ko? Wa alaikum salam. Alhamdulillah. Na'am.
Sun mai ta yaƙanu athna an-nahari wa qabla an yat'ama aw yashraba shay'an annahu min Ramadan.
Ka ji zancen yanzu yana.
Ya wayi gari yana mai niyyar cin abinci, wataƙila ma an dafa masa abincin.
Yawwa, ya niyyar misali ba zai yi azumi ba.
Za a ci, eh.
Ai ba azumi yake ba dama, ya ce dala a soya min kifin nan, an soya zabal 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 yana ci.
Na'am. Eh. Karamukallah.
Sun mata ya kana athna an-nahari, sai dab an sauke an kawo, sai ya kunna rediyo sai ya ji an ce ai jiya an ga wata.
Na'am. To.
Wa qabla an yat'ama aw yashraba shay'an, kafin ya ci ko ya sha, annahu min Ramadan cewa to qala Shafi'i, Imamu Shafi'i in an duba Fatahul Maliki a fi
Kafin ya ci ko ya sha. Ka ji zancen kafin. Imamu Shafi.
Allah ya saka da alkhairi.
tartibil tamhidi Ibn Abdul Barri, juz'i na 5, shafi na 97.
Ko riga zan tara.
Wato mai Imamu Shafi'i ya ce yatimmu sawmahu wa alaihi al-i'adatu li'annahu lam yubayyit niyyata.
To kawai wancan magana ita ce.
Taba shi kuma wannan ya ce Imamu Shafi'i ya ce yatimmu sawmahu, zai cika azumin sa,
Kuma sai
wa alaihi al-i'adatu, zai rama ɗaya. Me yasa? Li'annahu lam yubayyit niyyata, domin bai
kawai bai kwana da
Saboda bai yi niyya
kwana da niyya ba.
niyya ba. Ya bitu
ba kawai.
Wa qala Abu Hanifata, Abu Hanifata noma ne ke cewa yujzi'u, ya ce kai ba zai rama komai ba, ai bai ci komai ba.
yubayyitu niyyata. Ya isar mai.
Saboda haka kun gane, shi a mazhabin sa kai.
Kawai ya isar masa, eh.
To wannan ba magana ta gaskiya, magana Imamu Shafi'i ita ce tafi rinjaye
Ta fi ƙarfi.
Eh dama.
akan wannan.
Kawai in baka kwana da niyya ba kuma ta bayyana Ramadan ne, to kai niyya.
Har yanzu dai Maliki bai ce komai ba.
Au kakka ci kakka sha, amma kuma sai ka rama.
Abu na huɗu, an yusbiha mufdiran, ya wayi gari mufdiran, yana cin abincinsa.
Yana cin abinci.
Sun mai ta ya kano a fina'an nahari annahu min ramadana, sai da tsakiyar rana bayan ya ci ya sha lemon kwalba sai ya ji an ce ai jiya an ga wata, yau Ramadan. Ba da ma ta'ima wa shariba, bayan ya ci ya sha, fa yajibu alayka al-imsaku baqiyata yawmi, fa yajibu alayka al-imsaku, to wajibi ne ka
Ya yi dam ya rufe bakinsa
Ya kama bakinsa, ya daina cin abinci daga
kama bakinka ka daina cin komai,
sauran lokacin.
lokacin.
baqiyata yawmihi, a sauran lokacin ranar sa, bila khilafin, ba tare da kowa ya me. Duk malaman musulunci sun tabbatar da haka. Me dalili? Hadisi Salamata bin al-Akwai,
Kai, Allahu akbar.
hadisin nan na Salamata dan Akwai, qala ya ce amara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam rajulan min aslama an adhin fi nasi.
Karatu da daɗi.
Manzo sallama ya umarci wani mutum daga cikin Bani Aslama, ya ce adhin fi nasi, ka shelanta wa jama'a, an man akala, wanda ya ci abinci, falyasum baqiyati yawmihi, to ya kame bakinsa a sauran me ranansa.
Alaikum salam. Sauran na ranar.
Sauran ranar
Wa man lam yakun akala, wanda kuma bai ci komai ba, falyasum, to ya azumi, fa innahu al-yawmu yawmul Ashura, domin yau rana ce ranar Ashura. A da can ai wajibi ne na yin azumi a ranar Ashura a farkon musulunci. To da aka wajabta shine aka yi shelanta wa jama'a cewa wanda ya ci abinci ya kame, yau azumi ake, wanda kuma bai ci ba to kar ya ci, ya yi azumi. To wannan duk hujjan ta tafi da cewa in ka ci abinci da Ramadan baka sani ba, bayan me?
Bayan ka ci sai a gaya ma an ga wata.
Eh, to kai ka kame
Ka kama bakinka zuwa
Kame kuma ka rama ɗaya.
sai ka ci.
sauran lokacin
Amma fa daga wannan lokaci in ka ci
sai kai 60.
sai ka yi, sai ka rama kafara.
Allahu akbar.
To shikenan.
Allah ya ƙara ilimi.
Allah ya saka.
To shikenan, bari mu ji. Kun ji wa qad kana wajiban, wa qad kana wajiban hina ma. To wa qad kana wajiban, azumin ya zama masa wajibi hina ma, a wannan lokacin da ake gaya masa me an ga.
Eh, an ga watan kawai daga wannan lokacin azumin nan sai fara.
Thumma alaihi qada'u hadha al-yawmi, sannan zai rama wannan ranar wannan azumi, li'annahu lam yubayyit niyyata min al-layl.
Sannan wannan ranar da
Dalilin da yasa zai rama fa bai kwana da niyya ba.
kwana, kaga kwana da niyyan kusan ya zama wajibi.
Ai duk shi kadai, duk mutumin da bai kwana, duk mutumin da bai kwana da niyya azumi ba, wallahi bai da shi, kuma kullum sai an yi.
Da niyyar yin azumi.
To in kuma da azumi fa?
Da me?
A in kuma ka kawai da asuba kai niyya.
Ai daman da asuba, kullum da asuba sai kai niyya. Magana a ce wai azumin nan wai za ka yi ɗaya ta wadatar, gaskiya akwai magana da tafi ta ƙarfi.
Sai kai niyyar yin azumi ba niyya.
Mu ma duk da a kanta muke, in kai sau ɗaya shi kenan, amma duk sanda za ka yi yau gobe sai ka yi, na jibi sai ka yi.
Kawai kulli yaumin kai niyya. To ai ka
To har ma ka yi sahur ba kai niyya ba.
To ai ita ce niyyar cin, ai ka tashi ma ka
ka gani.
Ka tashi ka ci abinci ko ka sha ruwa haka,
kurkur bakin ka haka makwat makwat, to ai niyyar ce.
Eh, ai kai niyya. Ai
ka yi niyya.
Amma ana magana ne ga mutumin da ya tazarce,
an-niyyatu mahalluha al-qalbu. Gaskiya ne.
ya ɗorere, shi kaga da ƙirin ya niyya,
To misali idan mantuwa kuma ce ta riska fa,
Eh dai kan ya kwanta. Misali in ya kwanta da niyyar zan tashi da asuba in yi sahur, zan yi azumi gobe, ka fahimta? To sai aka samu matsala ya makara.
ya makara,
Kaga wannan ya kwanta niyyarsa.
ya kwanda niyyarsa.
ya kwan da niyyarsa. Na'am.
Eh,
Amma yanzu kawai ka kwanta bacci baka kudurta niyyar ka gobe za ka yi azumi
baka yi niyyar za ka yi azumi.
Za ka yi
ba,
Eh,
azumi ba.
sai ka rama shi wallahi.
Allahu akbar.
Duk mutumin da, amma yanzu ko a ranka ka ɗarsa cewa gobe.
Shi yasa malam gaskiya jahilci Yanzu ka je wani wurin ka yi wannan maganar, wani cewa zai ƙarya kake yi.
Bai ba. Sun ma fi yawa.
Kuma ya danna ma a yau ce kaji ka ce uban shi ne zai karɓa.
To amma akar kalla mutumin da ya kwana da niyyar misali, shi idan an waye gari gobe Ramadan ɗin ne, ko da ke ai amsan matan a baya an ba da ita.
Yanzu muna maganar mutumin da ya zama
Ta fito.
Kawai ya yi tazarce bai niyya ba.
ya yi tazarce. In dai kai tazarce baka ɗaura niyyar gobe za ka yi azumin nan ba kafin kai, wallahi sai ka rama, baka yi kwana da niyyar azumi ba.
Sai ka rama shi.
Shine magana kawai, ba wani lako-lako.
Ƙaulan wahidan.
To idan ka zarce kai ne kuma sai da ka ga waye gari sai kuma ka ɗaura niyya.
Sai ka rama ɗaya.
Sai ka rama.
Ai ba in dai
Ka ce za ka yi kuma wannan azumin da kai a yake.
A kai ka sani.
Ai wajibi ne.
Ai shi ne dai wannan, ai imsak ɗin ne, kame bakin ne,
Yawa dole ka kama bakinka,
Ai dole ka kame.
wajibi ne sai ka kame.
wajibi ne sai ka kama bakinka.
Saboda ba zai ba kana ba ya za a sa
To ba za a saka ma shi a cikin nafila ba?
Eh, za a iya
za a iya sama
Za a iya
sama, za a iya
yi a nafila.
sa ma ka yi laifi.
sama, amma mu ba ruwanmu da nafilarka.
Sai kai 60.
Allah zai baka lada.
Ha?
Sai idan baka kame ba fa.
In dai ka sha
Ka karya azumi ladan.
kiran ka ake a
Eh.
Ai kiran ya
To shi kenan.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ɗan kasuwa gajiya.
To wa hadha madhhabu shafi'iyyatu wal hanabilatu.
Alhamdulillah gajiya.
Wannan maganar a ce sai ka rama guda ɗaya idan ya zama ka ci da Ramadan sannan aka gaya maka.
Ok to zan zo in karɓa.
To mazhabin shafi'iyya ne.
Da Hanabila.
In ka duba al'ummu na Imamu Shafi'i juz'i na 2 shafi na 95 zaka gani alkafi na Ibn Qudama na Al-Hafiz Ibn Qudama, wato juz'i na 1 shafi na 350 shi ma zaka gani. To shikenan. Wadha ba Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, shi ma Ibn Taymiyyah haka ya tafi. In ka duba Majmu'ul Fatawa juz'i na 25 shafi na 110, Sharhul Mumti'u juz'i na 6 shafi na 342, Al-Ikhtiyaratu shafi na wato 107, shi ma zaka ga duk an kawo malaman musulunci irin yadda da muka faɗa. To Shaykhul me Ibn Taymiyyah ya tafi ya ce la yalzumuhu tofa, shi kuma ya zo da Ibn Taymiyyah ya zo da saɓanin shi cewa la yalzumuhu wal halatu hadhihi an yaqdiyahu.
Abinda waɗancan suka alaikum.
Tofa, shi cewa ya gaskiya duk mutumin da ya ci abinci da rana, in ji wa Ibn Taymiyyah,
Ji.
Ibn Taymiyyah
in dai ka ci da rana sai aka baka labari an ga wata, to in dai a haka ne to la yalzimu, ba za ka rama ba, in ji shi ko?
an gauta.
Eh, la yalzimuhu an yaqdiyahu, ba za ka rama ba, li'anna al-qada'a yabtaqiru ila dalili. Sai ce domin ramuwar azumi yana bukatuwa zuwa dalili, la siyama ma'a adami tafridi, musamman ma tunda ba samu eh ba samu tafridi ba, samu sakaci ko ganganci ba wajen yin abin.
Ba da ganganci ka
To wa ajaba an adamin niyyati, sai ya ba da amsa daga maganar in mutum bai niyya ba, bi annan niyyata tatba'ul ilma. Ai niyya in dai za a yi niyya sai kana da ilimin abin da yake wajibin kanka.
tana bin
Ba yadda za a yi a ce a to shi ne faɗa nan aka ce masa kai annabi ya ce mallam yubayyit bi siyami fala siyama lahu. Duk mutumin da ya kwana bai yi niyya ba bai wadana, sai ya ce to ai shi sai ya ba da amsa, sai ya ce ai bi annan niyyata
Kawai ba to kaga tatba'uha al-ilm.
Tatba'ul ilma, ita niyya tana bin ilimi, sai ka sani, sai kana da ilimi za ka yi niyya.
Eh,
Ka kwana ba tare da sanin gobe Ramadan ba, wani irin niyya za ka yi to?
ba zai yiwu ba ka yi ta.
Sai ce to tunda haka ne wannan maganar ba ta kai ba, ba za ka rama ba. Wa anna Allah ta'ala la yukallifu ahadan an yanwiya ma lam ya'lam, kuma Allah bai ɗora mutum yayi niyyar abin da bai sani ba.
Bai sani ba.
Ba yadda za a yi a ce kai baka san gobe Ramadan ba sannan kuma a ce sai ka yi niyya yau.
Kai niyyar Ramadan.
Kun gane?
Ka ji ba? Dole kanka yi bindiga in ka kuskura.
Wal ilmu shi ko ilimi wal ilmu shi ko ilimin cewa an ga wata lam yahsul illa athna an-nahari, ba a same shi ba, bai zo ba sai da tsakiyar rana.
Ka san Allah. Sai da tsakiyar rana.
Wa huwa madhhabun wajihun. Ce to A wannan mazhabin fa yana da fuskoki da yawa. Lakin al ahwadu ahwada qada'uhu, wallahu alam. Shi ma faɗin da haka din.
Allah ya ce ramawa kawai.
A ba yawa, wa huwa madhabun wajihun. Ibn Taymiyyah sai ya ce to wannan fa mazhaba ce mai fuskoki da yawa. Sai ya ce lakin al ahwada, abu mafi kyau na taka tsantsan.
Dan ka kiyaye.
Yawwa, dan saboda da ama yuribuka ila ma la
Ya ce lakin al ahwada, abin da yafi kyau Karama.
Eh, kaza. Shikenan. Kaga baka da kokonto.
Eh, to kaga kenan maganar ramuwan nan, maganar su Shafi'in nan
Ita ce
Dole tana nan.
a su ne mana.
To amma nan ka ɗau maganarsa a fari fari, zaka ga ba su yake bi ba waɗancan.
Yake bi.
A dama ai baya bin su ma.
Amma wani ilimin ya fito da shi fili.
Wanda misali dan a kore maku shakka a cikin zuciyarka.
Yawa, wanda kai yawa sosai, amma kuma ga abin da ya fi zama alheri shine karama.
Ya fi zama alkhairi a wajen ka karama.
Allahu akbar.
Kamar dai ka bar dai abin da kake kokonto ka koma wanda ba wanda ya zama kokonto.
Yawwa, ka koma Sosai kuwa.
To wannan shine abin da malamai suka farfaɗa akan shi wannan matsalar da
Ai ko wancan nan ba su amsa, sai in ce to azumin nan fa na ƙara tambaya, na tambaya malam, dole ya rama shi.
Rama kawai.
Yawwa. Sai dai idan me ka kwana da niyyar cewa idan Ramadan ne gobe to kana azumi. In kuma baka kwana da niyyar ba to sai ka rama shi.
Haka magana.